Farko dai, a shekarun Malam Sani Halifa, ba na tsammanin ko a irin waɗanda muke matasa a yanzu wani zai zo ya ce maka ya shirya wani abu wanda yake da alaƙa da juyin mulki, zai baka naira miliyan 2 ka yadda. Dan farko dai, a shekarun Malam Sani Halifa, ba na tsammanin ko a irin waɗanda muke matasa a yanzu wani zai zo ya ce maka ya shirya wani abu wanda yake da alaƙa da juyin mulki, zai baka naira miliyan 2 ka yadda. Dan Allah, kana ganin hankali zai ɗauki wannan? Zai yi? Wannan waƙi'ar da ta faru ita ce waƙi'ar da take da alaƙa da Malam Sani Halifa Zaria. An fahimta ai? Wannan waƙi'ar da ta faru, abu na farko, Malam Sani Halifa Zaria, a tsawon sanin da na yi masa, malami ne na zauri wanda kusan shekarunsa yanzu shekara kusan 75 a duniya. Yana daga cikin malamai da suke da ƙarancin shiga rigingimu, hatta abin da ya shafi rudud ta fuskar abin da ya shafi ɓangaren Izala ko ɗariƙa. Sannan kuma a cikin abin da na sani, na san cewa cikin ilimin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi, musamman a garin Zaria, da waɗanda suke Ahlus sunna ne da waɗanda ba Ahlus sunna ba ne, musamman a gidan fiqhun Malikiya da karatu irin na zaure na littattafan luga da ake karantawa, Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mutane da wannan ilimin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi. Abu na biyu, wato a bayan wannan abu na biyu, kamar yadda ɗansa ya bayanin yadda matsalar nan ta faru, akwai wani ɗansa da ake ce masa Muhammad Nafsu Zakiya. Akwai fira da gidajen jaridu suka yi da shi, ya faɗi yadda abin ya faru, kuma lokacin da abin ya faru akwai yayansa Ibrahim da suke tare da shi, tare aka kama su da shi malam ɗin. So ni abin da ya fara ɗaukar hankali na yasa na ga ya kamata in yi magana. Kun san idan matsala ta faru, kowa da nashi wujihatu nazar ɗin da yake kallon abu. Yadda ya yi bayanin yadda matsalar ta faru, cewa akwai wani muridin shi Malam Sani Halifa wanda sun daɗe da shi malam a matsayin ɗalibi, kuma jami'in tsaro ne na soja. Ya ce ranar nan yana zaune kawai sai ga shi wannan ɗalibin ya zo ya samu malam. To shi wannan ɗalibin sai ya ce mai yana da mai gida, mai gidan shi ne ya aiko shi. Mai gidan, kamar yadda shi yaron yake bayanin yadda matsalar ta faru, mai gidan sai shi wannan muridin shi Malam Sani Halifa Zaria sai ya kira wancan mai gidan nashi, sai ya haɗa malam ta waya. Sai ya ce mai, shi da ya haɗa shi ta waya sai ce mai da Allah akwai wani abu ne muhimmi da ya taso musu na aiki, amma aikin, kamar yadda shi yaron yake faɗa, bai faɗa wa malam ba aikin ne. Sai ce kawai suna dai buƙatar addu'a, malam ya musu addu'a. Daga nan shi wancan sojan fa da aka kira ta waya, shi malam bai san shi ba ba. Shi wannan ɗin shi ya sani, shi ne ɗalibin malam. So da aka gama waya ya ce suna da buƙata a ba shi abin sadaka, sai aka tura akan, sai aka sa naira miliyan 2. To abu da nake so in ji hankalin mutane a nan gurin, wannan matsalar da ta faru, kaga shi ɗan yayi bayanin abin da ya faru. Farko dai, a shekarun Malam Sani Halifa, ba na tsammanin ko a irin waɗanda muke matasa a yanzu wani zai zo ya ce maka ya shirya wani abu wanda yake da alaƙa da juyin mulki, zai baka naira miliyan 2 ka yadda. Dan Allah, kana ganin hankali zai ɗauki wannan? Zai yi? Eh? To sannan kuma abin da ya sa ya ɗauki hankali na ga ya kamata in yi magana, kullum ni ina faɗa ina cewa a'udhu billahi min khusumatin tasuddu babal insafi wa tasuddu an jamilil awsafi. Ina roƙon Allah ya tsare ni daga husumar da za ta toshe in kima wani adalci, ko ta sa in sauka daga ɗabi'un da suke masu kyau. Lokacin da wannan jita-jitar ta fara faruwa, da jaridu suka fara buga bayanai, musamman waɗanda suka fito daga kudancin ƙasar nan, abin da fa suke bugawa shine an kama wani malamin addini. Ku fahimci matsalar, ba fa malamin wata ɗariƙa ba fa, yana da hannu, yana da alaƙa a kaza. Idan an tafi a haka a matsayin cewa an kama wani malamin addini ne, su masu buga waɗannan labaran target ɗinsu wata ƙungiya suke so su isƙaɗin ta, su kai ta ƙasa, ko addinin ne target ɗinsu duka? Addinin ne target ɗinsu duka. To a lokacin da irin wannan abin zai taso, na farko dai gidajen jaridun nan kowa ya sani, kamar yadda bankuna kaso 90 da wani abu ba namu ba ne, nasu ne. Haka da Allah, suwaye suke da ƙarfin gidajen jaridu, mu ne ko su ne? To sai suka zo suna buga cewa ga wani malamin addini. Ku fahimci matsalar, malamin addini. To idan aka tafi a wannan rububin cewa ga wani malamin addini, yanzu ba maganan suke wani ɗan wata ƙungiya kaza ba. To ya kamata mutane su fahimci wannan matsalar gabaki ɗaya addinin za ta shafa. An fahimta yi? To sannan mu dawo da wannan waƙi'ar ta faru, ɗansa ya yi bayanin cewa ga yadda abin nan ya faru, ga wanda ya sani bai san wancan ba, aka zo aka ce ya taimaka da addu'a, wata matsala ta taso. Don girman Allah, in abin da ɗan nan nashi ya bayani haka ne, ka faɗa min a irin wannan yanayin wani malami ne ba zai iya faɗawa irin wannan tarkon ba? Eh, kuma wani lokaci ba ma sai an zo an zauna da kai ba, an yi magana da kai, ko kuɗi ne aka turo maka, ko baka san komai ba, in dai an biyo an ga kuɗin ya shigo. Dala in ana so a ƙulla maka sharri, za a ƙulla sharri ko ba za a iya ba? Za a ƙulla maka sharri. Sannan ga wanda ya san malaman addini a ƙasar nan da hidimar da ke kansu, na rantse da Allah, naira miliyan 2, billahi lazi, ba ta da ƙimar da za ta sa a yadda na san shi Malam Sani Halifa Zaria a ce wai zai iya sacrifice ɗin rayuwar shi gabaki ɗaya saboda naira miliyan nawa? Naira miliyan 2. Miliyan 2 shegiyar da in aka baka ita kana malamin addini, ko sati 2 ba za ta yi ba ta ƙare. Eh, sati ɗaya. Eh, kai satin da ya wuce nan muna karatu da kai, akwai ɗan uwa da muna tare da shi ana karatu, yanzu matarsa ta mutu. Ban sani ba, kai ka zo kake ce mu gidan da suke zaune a haya ya kuɗin ya ƙare, za a tashe su a gidan. Eh, to ire-iren waɗannan hidimomin fa suna zagaye da malaman addini. Yanzu Malam Bakar Gire da ya rasu, ai kun san rigiman cewa ana bin Malam Bakar Gire bashi wanda ya kai naira miliyan 50 da wani abu. Lala wannan bashin da aka ce an bi shi lokacin, abinci ya siyo ya kawo gidan shi dan iyalansa su ci, koko hidiman al'umma ce da addini ya sa kuɗin nan ya haushi? To sai naira miliyan 2 ita ce har wani zai yi tsammanin cewa wai saboda wannan kuɗin an yi kaza. To yana da kyau mutane su gane irin wannan ƙaddara wallahi tana iya faɗa wa kowa, musamman a Najeriya da ake bibiyan mutane da ainihin wato sharrance-sharrance. To saboda haka yanzu a Najeriya, dala 'yan siyasa da masu mulki har da alhazan birni, dala suna biya wa malamai kujerar umara ko aikin hajji, a ce a zo a je a yi addu'a, ko ba a yi? Shin sharaɗi ne lokacin da ka ce in zo in je in yi addu'a sai na tambaye ka akan me zan je in yi addu'a? To shi ma da aka ce kawai ga shi ya addu'a, shin sharaɗi ne sai ya tambayi wanda ya ce ya addu'a akan me za a addu'a? Ai ba sharaɗi ba ne. To in aka ci gaba da tafiya a haka, to nan gaba ma kowa sai an ƙulla mai shari. Ko kujeran aikin hajji aka baka, to daga baya an gano abin da ya faru, ga dalilin da yasa aka baka kujeran, sai a ce to kai ma ka shiga. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu suna maganan cewa yau wajen sati 3 da kwana wajen 4, dattijo mai shekara kusan 75 a duniya, da riga ɗaya da takalmi ɗaya da waye. So mu yadda wasu ke aunawa, mu ba za mu auna haka ba.
Dan su ba za su yi mana adalci ba in matsala ta faru, ba shi ke nuna mu ba za mu yi musu adalci ba. Muna karanta Ƙur'ani da sunna, ba a raddin biɗa da biɗa, ba a raddin ɓanna da wa ana ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. In wasu mutane kada ya sa ku ki musu adalci, ku yi adalci. Adalci shi zai kusanta ku zuwa ga tsoron Allah subhanahu wata'ala. Da haka ya zamanto su kiran da za mu yi zuwa gare su, mu fahimci akwai matsalar da ba ta karatu ba ce, ba ta ilimi ba ce. Idan wani irin wannan ƙaddarar ta gitta mai dan kun saba da shi a aƙida, kamar yadda ake samu a ɓangaren su, in an ci an tura ma wani kuɗi, daga baya ta bayyana, sai kaga an zo ana cewa to ai wane ya ci kuɗin kaza ma, wane ya ci kuɗin kaza. Su ma su ji tsoron Allah su bari. Matsala ta ilimi in ta taso, in kun saba da mutum, ɗauko inda ya ba daidai ba, warware ta a ilimin. Irin wannan ƙaddara in ta gitta, to kakkawa mutum fatan sharri da bala'i. Saboda haka mun ba ma masa wannan fatan, kuma a wannan majalisin za mu yi masa addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, wannan ƙaddara da ta gitta masa, muna roƙon Allah ya halin da ya samu kansa, Allah ya cire masa. Kuma duk wanda saƙonmu ya kai masa yana matsayin musulmi ko ba komai, bawan Allah nan ya ɗauki shekaru masu yawa ya zauna a zaure yana karantar da mutane, ya haƙura da wannan rayuwar. Ko ta kaga wannan abin da ya gitta wata ƙaddara ce da mu ma ba mu iya wucewa ba, gobe tana iya hawan mu. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya masa mafita, Allah ya masa mafita, Allah ya masa mafita. Mu abin da za mu faɗa kenan.